Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Naji Na Gani daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda za mu ci gaba da kawo muku da kan abubuwa kan yanayin da 'yan Najeriya ke ciki a fama da matsalar ƙarancin mai, fama da dogayen mai a babban birnin tarayyar ƙasar, wato Abuja. A nan bayana kuna ganin gidan man Azman, wanda daga gefe na ta dama akwai gidan man Total, inda 'yan Najeriya, ko ni kaina na bi dogon layin nan tun ƙarfe 7 da wasu mintuna, sai yanzu na samu. To, wannan al'amari dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ganin yadda kamfanin man fetur na kasuwanci na Najeriya, wato NNPC, ya yi alkawarin cewa za a samu sauƙi a wannan al'amari. A 'yan kwanakin baya an samu sauƙi bayan da aka ce a daidaita farashi na depo-depo, wanda aka samu ɗan ƙari a kai a baya. Daga bisani aka fara ganin sauƙi a layin mai da ake fama da su. Amma a yanayin da ake ciki tun bayan kwanaki biyu uku da suka gabata, aka ƙara fara ganin dawowar layi a gidajen mai a birnin tarayya Abuja. Nan kamar yadda na faɗa muku gidan man Azman ne da ke unguwar Area 11. Yanzu zan maida muku da kamera ɗin baya ku ga yadda mutane ke ci gaba da fama da wannan matsala ta ƙarancin man fetur da kuma fama da dogayen layin mai a birnin tarayya Abuja. Gashi hanyar shiga kenan daga idan ka fito daga ma'aikatar FCDA, wato ma'aikatar babban birnin tarayya Abuja, inda a nan ɓarin kuna ganin ofishin horaswa na rundunar 'yan sandan Najeriya. Gashi kuna kallo gate ɗinsu ne nan wanda mutane ke zirga-zirgar su na yau da kullum, wato hanyar fita kenan daga ofishin rundunar 'yan sandan Najeriya. A wannan ɓangaren idan za a iya gani can baya akwai shalkwatar rundunar 'yan sanda. Ga yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da fama da dogayen layi a wannan babban birni na tarayya Abuja. An samu karanci, an ɗan samu ƙari a farashin kowace litar mai kamar yadda kuke gani. Yanzu zan je in sada ku da wasu mutane waɗanda daman kafin a fara wannan tsari na ko shirin Naji Na Gani kai tsaye aka yi magana da su. Za ku gani yadda ake ci gaba da fama a nan babban birnin tarayya Abuja. Gashi na zo kanka. Salamu alaikum. Minti ɗaya. Na'am.
Allah ya ja fa zan gudu ba.
Eh, ba komai malam. Ko za ka fara da gabatar da kanka yadda za ka
Hello, okay, my name is Musa Hassan.
Kan mana Hausa.
Suna Musa Hassan.
Me ya kawo ka nan gurin yau?
Shan mai.
Shan mai, ka shafa tsawon wani lokaci?
Tun asuba nake layi.
Misalin ƙarfe nawa?
Kamar ƙarfe 5 da wani abu.
Yanzu ya kake ganin yanayin da ake tafi da sayan mai ɗin, bin layi da sauransu?
Sai a hankali, wasu za su bi ta layin alfarma da su me, sai a hankali dai.
Amma ya kake ganin wannan al'amari, duk da cewa an shafe kusan watanni 3 ana fama, idan aka samu sauƙi na 'yan makonni sai a ƙara dawowa?
Eh to, gashi nan dai ba mu san me gwamnati da ta shiga ba yanzu za ta yi mana akai.
Amma menene fatan ka ga gwamnatin da ta shiga?
Fata na su duba dai, a nan ma da sauƙi, wasu garuruwan sai a hankali. A nan da sauƙi, kana siya wani abu 290 da wani abu, in kika je kamar su nan Kefi, nan kusa Kefi, 400 zaki siya ko 380 per lita. Na siya bumburutu kafin ta da mota na yanzu lita 5 naira 2,500.
Lita 5, kana nufin 500 biyar ko?
500 lita, lita 4 ma na samu, at least bai kai ba, dole kuma in bar mishi.
To gashi 'yan bumburutun nan su a ina suke samun mai, ganin yadda ku 'yan ƙasa ba kwa iya samun mai cikin sauƙi?
To gashi nan a gidan man da kuke tunanin ake bamu mai, a nan su ma suke samu.
Nan suke samu.
Eh, za su dan ɗora wani abun da ya kamata sai a ƙara musu a kai.
To menene kiran ka ga gwamnati wadda ke kan kujera yanzu kafin a rantsar da sabuwar gwamnati?
To ko su dai yanda za su yi shine su samu abun ya tafi daidai, a dai taimaka a gyara abun kafin gwamnati da za ta shiga hanya yanzu ta ƙarasa abun ya zama an maida shi normal, babu wani matsala ko na don ana wahala gaskiya.
Mun gode ƙwarai da gaske. Yawwa, kamar yadda kuka ji a bakin wani ɗan Najeriya kenan wanda yake layin mai tun da asuba, wato neman abin da zai sa a mota, ya kai ga ma ya sa mai ta bumburutu.
wato waɗanda ke dillancin man fetur ta bayan fage. Gashi ne kuna jin yadda mutane ke ƙara surutai akan yadda layin ke tafiya, wasu na bin layin alfarma, abu bai kaiwa kansu akan yadda ya kamata da dai sauransu. Za mu ci gaba da kawo muku yadda abubuwa ke tafe, yadda mutane ke shan mai a nan babban birnin tarayya Abuja. Bari na gama, bari da magana da wannan. Sorry. Malam, salamu alaikum. Na ji kana korafi. Ya ake ciki ne? Ko za ka fara da gabatar da sunanka?
To, assalamu alaikum. Ni suna Alhaji Awalu, ni mutumin Kebbi State ne.
Na'am, me ya kawo ka nan?
Eh, na zo layin mai ne gaskiya, tun ƙarfe 4 na asuba nake nan ina bin layin mai.
Wato ƙarfe kafin ma a yi sallah.
Kafin a yi sallah na baro gida na, gaskiya ina bin layin nan na.
To, ya kake ganin abubuwa ke tafi a nan?
To, abubuwa gaskiya dai ga sunan dai sai dai a hankali gaskiya. Muna cikin matsaloli da wahala na layin mai a wannan gari gaskiya.
Na'am. Wani kira kake da shi ga gwamnati da ke kan kujera wadda ta yi alkawarin cewa za a kawo sauƙi da kuma wacce za ta ɗare nan da 'yan watanni?
Eh, to dukan su gaba ɗaya, gwamnatin da zuwa ga tsohuwa da sabuwa ta zo, ina musu kira na cewa a tausaya ma talaka gehen mai da matsalolin rayuwa da ake cikin Najeriya, don muna cikin matsaloli daban-daban. Tun da ƙarfe 4 na asuba nake na ina layin mai, amma har yanzu ban kai ma na samu na sha man ba.
Na'am. Menene fatanka?
I don't comply with laws. They are the one breaking the rules.
Menene fatanka?
To, fata na shine a samu kowa ya ta cikin wayannan matsaloli na cikin Najeriya, sabon gwamnati ta zo mu ci gaba da abun nan.
Mun gode ƙwarai da gaske. Yawwa. Good afternoon, sir. It's still morning.
Yeah.
Can we meet you? Your name?
My name is Barrister Monifo.
What brought you here? I see that you're
I came here to buy fuel. I've been here since 5 o'clock since, and it's unfortunate that the management of this place are not doing things orderly. They leave the queue, people are being on the right queue, and besides the people are shouting, which is quite unfortunate. If they were going by the queue, I think by now most of us will be out of this place. As well, I not came here since 5 o'clock this morning, and nothing seems to be happening.
So what is your hope, considering that there is a need domin ya samu ya sha mai a mota, kuma a gidan man aka samu wasu masu 'yan alfarma da ke neman wannan mai din ta yadda za su iya ba da wani abu kuma a ba su mai su sha mai akan yadda za su saba wa layin da aka kafa tun farko? Wannan al'amari ne da ya ci ya ƙi cinyewa tsakanin 'yan Najeriya tun kusan watanni 3 zuwa 4 kenan. Tun watan Disamba aka fara wannan fama da matsalar mai, inda 'yan Najeriya abubuwa ma aka ba su mai. Wannan layin man da kuke gani ya kai tsawon kusan titi ɗaya ɗungurungum a nan babban birnin tarayya Abuja. Wannan ne layin da ya kamata waɗanda suke neman mai ɗin su bi, kamar yadda kuke gani a wannan faifai. Amma kuma aka samu saɓani inda wasu suke bin layin alfarma na daban, kuma su suna samun man da suke sawa a motarsu. Idan kuka duba wannan ɓarin, za ku ga 'yan bumburutu ne a kan titi, sai su je su biya wani kasan. Idan suka biya wani kasan aka ba su mai, sai kuma su dawo kan titi suna sayarwa. Kamar yadda wani ya shaida, ₦500 aka sayar da litar mai ɗaya ga wanda ya tsaya wa 'yan bumburutu, wato waɗanda suke samun man nan a kasuwannin bayan fage da suke sayan mai kuma suna zuwa sayarwa a nan wuri. To, a Najeriya kenan, kusan kullum a ce gwamnati ba ta kokartawa, amma a fannin al'umma ma akwai waɗanda suke gazawa, kamar yadda mutumin nan ke magana, shi ya zo nan tun ƙarfe 5, wasu na bin layin alfarma kuma suna sayan mai. Ana barin waɗanda suka bi layi tun asuba'i, wato wasu ma ƙarfe 5, wasu 3 suka zo suka jeru a wannan layin man. Kamar yadda kuke gani, layin mai ne nan daga inda nake ya kai ƙasan layin nan da zai kai mu a unguwar FCDA. Idan muka kuma koma wannan ɓangaren, akwai gidan man Total wanda ke can barin dab da shalkwatar nan 'yan sanda a nan babban birnin tarayya Abuja. Ko yaya za a yi a shawo kan wannan al'amari dai, 'yan Najeriya na ci gaba da korafe-korafensu a kan cewa ba su amince da yadda kuma gidajen mai da ya kamata su yi adalci ga duk 'yan ƙasa suke bi ana layin alfarma kafin a ba da mai. Ga wani ɗan bumburutu nan yana Kwasowa a guje ya je ya sayar da mai, ko kuma me ya kawo shi, o Allahu alam. To, 'yan Najeriya kenan dai suna ci gaba da koke-koke akan yadda abubuwa ke tafi. Layin mai da ya kamata yana tafiya, wannan mutumin na korafin cewa baya tafiya, kuma gaskiyan shi. Idan dai aka yi aka samu babu ba a tafi da abubuwa yadda ya kamata, sai 'yan ƙasa su ci gaba da korafi. Daga yadda kuke gani dai, wannan layin mai ya kawo cunkoso a nan titin da ke hada cikin Asokoro, Area 10, FCDA da dai sauransu. Mutane na ci gaba da korafe-korafe. Wannan ma wani jami'in tsaro ne na kamfani mai zaman kansa. To, kamar yadda kuke ji, yana korafi akan yadda ake tafi da al'amura a nan guri. Malam, ko za ka yi magana da mu? Ok, to sai ka dawo. To, mutane kenan da suke bin layin alfarma, ba za a bi dogon layin da aka jera ba daga wannan ɓangare. Wannan layin ne abin da ya kamata 'yan ƙasa su bi wanda suke neman mai, amma kuma gashi nan wasu 'yan alfarma suna can, su ma suna neman nasu. To malam, za mu so ka gabatar mana da kanka, yadda yana zuwa minti 1, yadda za ka so mu gabatar da kai, ganin yanayin da ake ciki a nan unguwar Area 11. Ya sunanka?
Sunana Prince Malaki Aliche.
An kai jami'in tsaro ne na kamfani mai zaman kanshi. Ya ake ciki da wannan layin mai da ake fama?
Wannan layi mai wani ake yi, irin abubuwan wani ake yi muke gani a nan gurin, gaskiya ba ta da amfani. Zaka samu masu cuwa-cuwan nan an bar su, masu management na wannan gidan mai nan, gaskiya abubuwan wanda suke yi bai dace ba tsakanin su da Allah. Ba sa bi abu kamar yadda ya kamata ka'ida, kuma suna karɓar kuɗi a hannun mutane, suna shigar da mutane. Kuma an soke mai tun ƙarfe 6 jiya, sun ƙi su sayar da mai, sai yau da safe wajen kusan ƙarfe 8 suka fara sayar da mai.
To kai, na'am, kai me kake yi a matsayinka na jami'in tsaro? Na kamfanin su ne ko na ina?
A'a, ni ba kamfanin su nake ba. Mu muna tsarewa kamfanin mu saboda motoci su ringa samun dama suna shiga. Kuma duk da haka su kuma duk aikin wani muke yi suna kashe laifin, suna kashe aikin mu, saboda su ta baya suna shigo da mutane wani bai dace ba. In ka yi magana sai su ce ka bar musu hanya, suna samun abin da abincin suke nema.
An to wani irin kira za ka yi wa gwamnati da sauran waɗanda ya kamata su duba wannan al'amari?
To, gwamnati akwai wasu, na tabbata akwai wasu parastatals na gwamnati wani ya kamata su ne suna kula da wasu abubuwa game da wannan abun, su sa ido, sai su dinga sa mutane suna zuwa nan gurin, su zo suna kama masu laifin nan. Inda zai yiwu a sa masu zagiya gidan mai, duk wanda aka kama su da laifin nan a kulle su. Eh.
To baya ga haka, an kafa sabuwar gwamnati, wani kira za ka yi wa sabuwar gwamnati?
Ni wannan sabon gwamnati na ina ganin gaskiya insha Allah, Allah zai ba su iko su yi aiki mai kyau. Ni kuma ina ƙoƙari, ni kuma addu'a nawa, duk kowane gwamnati ya zo a musu addu'a, ba sa bata musu suna ba. Ko ya suke yi, Allah ne mai ba da iko, Allah ya ba su iko su ina gani insha Allah Tinubu zai yi aiki mai kyau.
Mun gode ƙwarai da gaske. Ka sake gabatar mana da kanka, sunanka.
Sunana Prince Malaki Aliche, ni Abia State ne.
Dan Abia State.
Yowa.
Wow, dan Abia State a birnin tarayya Abuja, gashi kana Hausa raɗau. Sannu. Masha Allahu. To kun dai ji Prince daga jihar Abia wanda yake aiki a wani kamfanin gyara mota a nan birnin tarayya Abuja, wanda aka samu an toshe musu hanyar shiga wannan wuri nasu na aiki, kuma suke korafi akan cewa ya kamata me ko manajan gidan man Azman, wanda ake zarginsa da ba karɓan wasu kuɗaɗe a wajen waɗanda suke bin layin alfarma kafin a bar su su shiga gidan mai. To kamar yadda muka kawo muku tun farko, za mu yi ƙoƙarin sada ku da wani ma'aikacin nan gidan man Azman wanda zai magana akan ƙorafe-ƙorafen al'umma na cewa wasu ana ba su layin alfarma suna samun mai, kuma wasu da suka shiga layi tun ƙarfe 5 na asuba, 3 na asuba, ba su samu sun sha mai a kan lokaci ba. Ya zuwa yanzu suna kan layin nan dai suna neman. To shikenan, ga wani ɗan Najeriya shi ma yana da abin cewa. Come close.
Okay. Let me clean my face so that my face go look nice.
Can we meet you?
Yeah. Okay, Ada Adi is my name.
All right. What's the situation with getting fuel in the capital city of Nigeria at the moment?
Well, ma, you cannot even, we don't even know how to explain it all. But this country is too obvious. For this country that we full of resources and full of everything, and we are lacking of fuel in this country, it's not fair. Another country are benefit from this country. In like since morning, I came here almost 5 o'clock. I joined queue. I can't able to buy fuel. It's very, very obvious. And the fuel, the expect that they are putting price, we are trying to buy and there's no fuel in this country. In every fuel station that you go, a lot of fuel, a lot of a crowd in that place. A lot of situation that people are fighting themselves because of the fuel. People are hitting their vehicle because of the fuel. It's very, very obvious. This country is supposed to provide something for the citizen. That's why that we are, they say our vote can be cast. We should try to arrange our We should try to arrange our PVC.
That one you are talking, government.
We arrange our PVC and we vote. The vote they give to a person that is not even worth it, and they give it to him.
All right. So what's your call to government?
Let government provide a fuel for the citizen. Let enough fuel in this country. Let's be enough fuel in the filling station.
Government will not like to provide for.
Thank you so much for your input. Kamar yadda kuka ji, wa 'yan Najeriya kenan da ke fama da matsalar ƙarancin mai, suna neman mai yadda za su yi gudanar da abubuwansu na yau da kullum, masu motocin kasuwa, masu kuma motocin nasu na kansu wanda suke zirga-zirgar su na yau da kullum, da ana korafe-korafe akan cewa ba a yi musu adalci ba. A ƙoƙarinmu na ci gaba da kawo muku yadda abubuwa ke tafe a nan gidan man Azman da ke babban birnin tarayya Abuja, za mu sada ku da wani ma'aikacin gidan man nan wanda zai iya bayani akan zarge-zarge da ake musu na cewa suna karɓan kuɗi a bayan fage suna ba wa waɗanda suke neman layin alfarma. Daga nan babban birnin tarayya Abuja, unguwar Area 11, yadda ababe ke tafiya kenan. Kuna gani yadda layi a gidan man Total, gidan man Azman ake fama, 'yan ƙasa suna nuna rashin jin daɗin su. To a wannan ɓarin kuma kun ga gasu nan dai 'yan bumburutu ne waɗanda suka samo mai daga gidajen mai suna sayarwa a kowace lita naira 500. 'Yan ƙasa na ci gaba da ƙorafe-ƙorafe. Kamar yadda na faɗa muku, za mu yi ƙoƙarin kawo muku wani ma'aikacin nan gidan man Azman wanda zai yi magana da mu akan yanayin da ake ciki. Malam, salamu alaikum. Ko za ka yi magana da mu? An gashi wasu suna korafe-korafen cewa ba kwa sayar da musu mai waɗanda suke kan layi. Me za ka faɗa ma 'yan Najeriya? Bismillah. Ka zo kusa. Minti ɗaya kawai za ka yi bayani. Eh. Na'am, amma kai ma'aikacin nan gidan man ne, za ka iya magana da mu na 'yan minti ɗaya akan abin da kake gani. Na'am, ko za ka yi mana magana da shi ya zo ya magana. To, za ka iya cewa komai, bismillah. To, malam, za ka fara da gabatar da sunanka.
Ok, salamu alaikum. Ok, sunana Umar Abdullahi. Ina aiki a ATAPS.
Ga ka a gidan man Azman da ke nan unguwar Area 11, ya ake ciki a game da dogayen layi da ake gani?
Ai gaskiya muna cikin wani hali yanzu, saboda na bar gidana tun wajen ƙarfe 6 Na asuba.
na asuba.
Gashi har yanzu dai Allah bai sa na samu man ba, sai dai a ta bi ta bayan fage ana shan man a wajen.
Na'am, wasu da suke bi ta bayan fagen me suke yi da ake barin su?
A kuɗi suke ba da mana. In baki ba da kuɗi ba, ta ya za a baki shiga ta bayan fage? In kuma ka ce za ka bi layi ne suka kai yamma ma baka samu ba.
To, ya kake ganin za a iya gyara wannan al'amari, ganin cewa wannan ba gwamnati ba ce a nan guri da take sayar da mai, mu ya mu 'yan ƙasa ne a nan guri?
Eh, ni abin da nake ba da shawara, kamar NDPR ɗin nan da suke cikin su ya kamata su taimaka mana akan wannan abu.
Inda sun sani kuma suna gani ga abubuwan da yake tafiya, sun ki cewa komai akai. Muna roƙon gwamnati da Allah ta turo su don mu samu sauƙin wannan abun, saboda babu kuɗi, kuma bayan ba kuɗin nan ga wahala, ga babu cash. In ka zo sai dai kai ta wahala, ba abin da za ka samu kai akan lokaci.
Ganin cewa an kafa sabuwar za a kafa sabuwar gwamnati kuma an zaɓi wani sabon shugaba, kuma wanda ke kan karagar mulki dan APC ne, wanda ya samu yanzu ma dan APC ne, wani kira kake da shi ga wanda ke kan karagar mulki, wato President Muhammadu Buhari, da wanda kuma zai ɗare idan Allah ya yarda?
To, ni dai abin da nake cewa a nan shahara, Ubangiji, dama mun yi zaɓen nan mun roƙi Allah, Ubangiji Allah ya zaɓi mana mafi alkhairi. Allah ya sa wannan ɗin da muka zaɓa ya tsaya ba haƙƙi mai duba wahalolin da ake ciki, ya janye wannan wahalar mai, kuɗi su ingata ko ina a samu lafiya. Mu dai abin da muke roƙon arziki Bola Tinubu ya yi mana kenan a wannan lokaci.
Na'am, mun gode ƙwarai da gaske.
So na gode ne masu.
A sai an jima. To, kamar yadda kuka ji daga bakin ɗan Najeriya wanda ya shafe sa'o'i da dama a kan layin mai a nan birnin tarayya Abuja, yana neman gwamnati ta sauƙaƙa musu, hukumomin da abin ya rataya a wuyansu na kawo sauƙi a wannan al'amari, su yi aikinsu yadda ya kamata, ba wai a ci gaba da yin abubuwa kara zube ba a kamin waɗanda suke aikata laifi daga nan babban birnin tarayya kenan ba. Kamar yadda kuke gani daga can ɓangare, muna da gidan man Total waɗanda suke sayar da mai a nan birnin tarayya Abuja, unguwar Area 11. Akwai kuma nan Azman. Kamar yadda na ci gaba da kawo muku, mutane ne a kan titi 'yan bumburutu, kun ga suna yawon su wajen sayar da mai da suka samu daga gidajen mai. Mutane na cewa suna ba da wasu kuɗaɗe ne domin a ba su mai su je su sayar wa mutane. Kuma al'amarin nan dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. An samu sauƙi 'yan kwanaki da suka gabata ko makonni da suka gabata, kafin yanzu kuma aka dawo gidan jiya, inda 'yan Najeriya ke fama da kuɗinka ba za ka iya siyan mai ba, da kuɗinka na'ura a intanet ba iya biyan kuɗin mai ba, ba za ka iya samun mai ba, da dai sauransu. Yanzu mutane 'yan Najeriya da dama na ci gaba da yin kira ga gwamnati da sauran hukumomin da nauyin samar da wadataccen man fetur ya rataya a wuyansu da su ɗauki matakan da suka dace wajen sa ido akan yadda abubuwa ke tafe a cikin Najeriya. Ƙarancin man fetur, ƙarancin sabbin takardun kuɗi, duk da cewa babban kotun kolin Najeriya ta ba da hukuncin cewa a ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗi, wasu bankuna ba su fara karɓa ba. A wasu wurare ma mutane na ce sai sun ji daga bakin babban bankin Najeriya. Babban bankin Najeriya ba a riga an ji daga gare shi ba, da kuma bankunan kasuwanci waɗanda suka ce su sai sun samu sanarwa a hukumance kafin su fara ba da kuɗi. A wasu bankunan kuma a cikin birnin tarayya Abuja akwai inda suka fara ba da tsaffin takardun kuɗin 1,000 da naira 500. Kamar yadda na sanar da ku a farkon wannan shiri na Naji Na Gani, daga nan unguwar Area 11, 'yan Najeriya kenan akan layin mai da suke neman mai da za su gudanar da zirga-zirgar su na yau da kullum. Masu motocin kasuwa ne, waɗanda suke aikin su ne na private, waɗanda suke zuwa wajajen aikin su, duk sun nuna rashin jin daɗin su akan wannan yanayi. Kamar yadda kuke gani dai, cikin gidan man Azman kenan, a layin mai da ake fama da shi, inda ya zuwa yanzu ana ci gaba da sayar da wannan mai. Zan ɗan kai ku nan gaba kaɗan inda wannan layin ya kai ga, wanda kuma gashi an fara cece kuce akan yadda mutane ke ci gaba da, kamar yadda kuke gani a nan, wasu ne suke cece kuce da ma'aikatan gidan man Azman akan cewa suna yin alfarma, suna sayar da wa mutane waɗanda ba sa kan layi mai, ana ba su wasu kuɗaɗe domin a ba wa waɗanda ba sa kan layin nan mai. Zan ci gaba da kawo muku yadda wannan abubuwa ke tafe a nan babban birnin tarayya Abuja, yadda mutane ke ci gaba da yin fama da dogayen layi a nan wuri. Kamar yadda kuke gani, tafiya nake na kawo muku yadda layin man nan ke wakana. A nan ga gidan man Total a nan gaba, baya ga na Azman. Ga layi dai kuna kallo na gidan man Total wanda nake ƙara kusanci da shi da dai sauransu. Wannan layi ne na gefe.
Wanda waɗanda suke wannan gefen suke ci gaba da ƙorafi akan cewa ba a ba su mai, amma an zo layin alfarma ana ba wa wasu mai a nan wuri da dai sauransu. To, za mu ci gaba da kawo muku yadda abubuwa ke tafe akan matsalar ƙarancin man fetur a nan babban birnin tarayya Abuja. An bar mu sada ku da wani da ke cikin motarsa wanda yake neman mai a nan wuri.
Amma da wasu zan yi magana.
Eh, na'am, za ka fara da gabatar mai da sunan.
Eh, sunana Sade Haruna.
Na'am, me kake yi a nan wuri?
Na zo layin mai ne, nan muke kwana wani lokaci har mu wuni, man sai da kyar ake samu.
Na'am.
Kuma in za ka yi ga yara 'yan cuwa sai ka ba su 500 su ma kansu.
Na'am. Tun yaushe ka iso nan wurin?
Na zo nan tun 7:30.
7:30. Kuma ya ake ciki akan layin nan?
To, ga layin da bai tafiya, sai sun ga dama suke sai da sauransu, shine problem din.
Na'am, wani kira kake da shi ga gwamnati mai ci da wanda kuma za ta ɗare nan da 'yan watanni?
To, dan Allah da Annabi su taimaka mana wannan abun ya dan samu sauƙi da sauransu, mu samu sauƙin abun.
Na'am.
Eh, man ya zo ya wadata, ko nawa ne mu muna AC.
Na'am, menene fatan ka ga Najeriya a yanzu?
To, fatan mu ci gaba muke nema na alkhairi, Allah tabbatar da alkhairi da sauransu, kuma wani shugaban kasa da ya samu, Allah ba shi ikon yin aiki.
Amin summa amin. Mun gode ƙwarai da gaske. Kamar yadda kuka ji daga bakin wani kenan a cikin motarsa yana neman mai da zai yi zirga-zirgarsa na yau da kullum, yake cewa ko nawa ne ma aka ce za a sayar da man, shi dai ya samu mai ya yi walwala, ya yi abubuwan da ya kamata ya yi na rayuwar shi na yau da kullum. Baya ga wannan mutumin da kuke ji, ga shi dai layin mai shi ya jawo cunkoso a nan unguwa. Ko wannan unguwa kuwa shalkwatar rundunar 'yan sanda na wajen, inda a gefen nan za ku ga ofishin rundunar 'yan sanda na fansho wanda aka rubuta a kai, kuna gani a zahiri da dai sauransu. Ana shan wahalar mai.
Kaɗan ba.
Na'am.
Wallahi muna ta addu'a dai Allah ya kawo sauƙin wannan masifa.
Na'am.
Saboda rashin man nan wahala ne, mutane na cikin kwa sai a kwambi ya zuba mai. Ko ina ana shan wahala, Allah ya kawo sauƙi. Ya kamata waɗanda suke da alhaki akan wannan hukumomin nan su ƙoƙari su wani abu.
Amin, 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 amin. To, jama'a dai kun ga yadda abubuwa ke tafe, 'yan Najeriya na ci gaba da korafi akan wannan matsalar ƙarancin mai da kuma ake fuskantar dogayen layi a nan babban birnin tarayya Abuja. Ga wani nan yana son ya yi magana akan. Bismillah. Lafiya, ka zauna. Ka gabatar mana da sunanka.
Sunana Cletus.
Na'am, Cletus, ya ake ciki?
Kaloma.
Ya ake ciki na mai?
Gaskiya ala mutanen Najeriya sun gaji da rayuwa.
Na'am, ka Neman mai ne a nan?
Rayuwa ishe su. Eh, mun zo, na zo ne siyan mai ne.
Ina ne layinka?
Ina can gaba, can gaba.
To, tun yaushe ka iso nan?
Ina nan kafin 6 na safe nan gurin.
Kafin 6.
Allah.
Har yanzu ba a kawo kan To, ya kake ganin za a iya shawo kan wannan al'amari?
Babu, babu. Hajiya, gwamnati su taimake mu. Gwamnati tana ƙoƙari, amma cabals ɗin ƙasar nan su ne matsalar. Cabals ɗin sun yawa. Sun sha ƙarfin gwamnati.
To, menene fatan ka ga Najeriya a daidai wannan lokaci?
Mu dai we are expecting good things. At least a taimaka mana dai, Allah ya kawo sauƙi.
Allah ya kawo sauƙi.
With the new government that is coming, we believe most soon things will get better.
Amin, Allah ya kawo sauƙi. Mun gode, Allah ya sa ka samu man nan. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda muke ci gaba da kawo muku daga nan babban birnin tarayya Abuja, layin mai ya kawo cunkoson ababen hawa daga nan wuri inda kuke ganin layi na gidan man Azma shine ya kai can kololuwar ƙasar wannan layi, wanda mutane ke ci gaba da korafe-korafen cewa 'yan alfarma sun bi sun yi yawa, ana ba su mai ba tare da sun bi layi yadda ya kamata ba da dai sauransu. Ina wuni? Ba gajiya, su lafiya kalau, sannu. To, a daidai wannan lokaci dai, kamar yadda mun riga mun nuna muku gaba da baya, kamar yadda na sanar da ku cewa wannan wuri na kusa da ofishin rundunar 'yan sanda, kuma ana ci gaba da samun wannan matsala. Ana ganin hukumomin da abubuwan ya rataya a kansu su yi ƙoƙari su zo su sa ido domin ganin yadda za a shawo kan wannan al'amari, 'yan ƙasa su samu sauƙi da dai sauransu. 'Yan Najeriya dai na neman sauƙi ne da sabuwar gwamnati da gwamnati da ke kan karagar mulki. Ana ci gaba da musu kiraye-kirayen su yi abin da ya kamata domin 'yan Najeriya su samu sauƙin wannan al'amari na ƙarancin man fetur, fuskantar dogayen layi a wannan wuri wanda ya ci ya cinyewa. Mutane na ci gaba da fama, ba sa iya gudanar da ayyukansu na yau da kullum a kan yadda ya kamata, a kan kari da dai sauransu. Al'ummar Najeriya dai abin da suke nema A wajen gwamnati sauƙi da hukumar da ke sa ido akan yadda ake tafi da al'amuran man fetur a Najeriya da su ɗauki matakan da ya dace akan duk gidan man da aka samu da laifin bin ta bayan fage sayarwa 'yan bumburutu ba tare da sayarwa waɗanda suka jima a kan layi suna neman mai ba. A daidai wannan lokaci za mu dasa aya, mu ci gaba da kawo muku abubuwan da ke tafe daga nan babban birnin tarayya Abuja, yadda ake ta fama da abubuwa. Assalamu alaikum.